بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, masu bibiyanmu a daidai wannan lokaci a kuma wannan shiri na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani mai girma kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai bibiya yana tare da mu, yau za mu yi darasi na 96, kuma muna magana akan waton maddusila. Maddusila mun ji ta'arifinta alal umum, sannan kuma mun yi maganan maddusila sugura a darasinmu da ya wuce, kuma mun gaya mana anwa na almaddu. Ana cewa maddusila sugura, maddusila kubra, amma muhaqqiqun suna ga maddusila kubra, maddusila sugura da kuma kasru silati sugura. Wato sai ya zama maddusila suna da kashi uku kenan: maddusila kubra, maddusila sugura, kasru silati sugura. To yau kuma abin da za mu yi shine za mu yi magana ne akan wato maddusila amma as-sugura. Darasin da ya gabata mun yi al-kubra. Darasin da ya gabata mun yi magana ne akan maddusila as-sugura. Yau kuma za mu yi magana akan maddusila kubra. Wacce ce maddusila kubra? Maddusila kubra shine huwa an ya'tiya, ko kuma huwa an ta'tiya ha'ud damir, huwa an ta'tiya ha'ud damir mutaharrika baina mutaharrikaini. Wal harfu alladhi والحرف الذي بعدها همزة قطع. Idan mun zo da ta'arifi na maddu sila kubra, huwa an ta'tiya ha'u damir mutaharrika baina mutaharrikaini wal harfu alladhi ba'daha hamzatu qat'in. Wannan shine ta'arifi na al-maddu sila al-kubra. Ma'ana shine wannan ita ce ake cewa ha'ud damir. Bayan ha'ud damir shine ita ha'ud damir ta zo amma ya zama mutaharrika, tana da wasali, wata mutaharrika mai motsi da wasali, kuma ya zama sharaɗin shine baina mutaharrikaini, kuma ta zo tsakanin masu motsi guda biyu. Mana harafin da ke kafin ha'ud damir yana da wasali, harafin da ke bayan ha'ud damir yana da wasali. Sharaɗi na ƙarshe, wal harfu alladhi ba'da ha'id damir ya zama hamzatu qat'in, ya zama harafin da zai zo bayan tan kuma ya zama hamzatu qat'in. Na'am, bari mu ba da misali. Mu ce wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub. Misali, ai in mun tuna a ta'arifi mun ce ita ha'ud damir tana amfani da wawul lafziya, tana amfani da ya'ul lafziya, ko mu ce ya'ul maqluba, ko mu ce alwawu as-sagira. Yanzu sai mu ce kamar haka: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, wa wahabna lahu.
Wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba. Wa hadhihi alha hiya ha'ud damir. Wannan ha'un din ita ce muke magana akan ha'ud damir. Mun faɗa a ta'arifin maddu sila kubura an ta'atiya ha'ud damir mutaharrika baina mutaharrikaini wal harfu alladhi ba'daha hamzatu qat'in. Wa wahabna lahu, lahu la. Wa hadhihi lam mutaharrika, wannan lamun din mutaharrika ne dan ga ta ga fili la ga ha'ud damir. Madha ba'da ha'id damir? Abun da ke ha'ud damir, abun da ke bayan ha'ud damir shi ma harafi ne mutaharriki. Abun da ke bayan sa ma harafi ne mutaharriki. Kuma gashi na hamzatu qat'in ne. Da haka wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba, zamu ja shi ko dai zamu yi kasaru, hukuncin sa iri ɗaya da munfasil ne anan, ko dai ya zama kasuru ja biyu, ko dai ya zama tawassul ja huɗu, ko kuma ya zama ja biyar. Akwai kuma waɗanda suke masa shida kamar Hamza da Warshu. Hakan nan misali, yahsabu anna malahu akhlada, yahsabu anna malahu akhlada. Anna malahu, zamu ga wawul lafziya anan. Anna malahu, in ka zo kai da kasuru, anna malahu akhlada, kasur kenan, ko anna malahu akhlada, tawassut kenan, ko mutum yayi atul, anna malahu akhlada, ala qadri yanda mutum yake karantawa. Wannan duka ana ce masa wannan maddu sila kubra, ko fatamma miqatu rabbih 40 layla, 40, fatamma miqatu rabbih. Wannan mun samu me? Mun samu ya'ul maqluba, in ka ga dama ka kira ta ya'u al-lafziya. Tayyib, wannan shine ake cewa maddu sila kubra. Idan mun lura da kyau kenan muna da bambanci tsakanin maddu sila sugura da maddu sila kubura da kuma qasru silati sugura. Maddu sila sugura ita ba ta da ja, ba ta da ja, janta la yujawiz harakatain. Maddu sila kubura tana da kasru, tana da tawassut, tana da tul. Kasru silati sugura la madda fiha albatta, wa hiya fi mawdi'in wahidin fil Qur'an. Wa in tashkuru yardahu lakum. Idda aslu wa in tashkuru, wa in tashkuru, to sai mu ce yardahu lakum. Me yasa? Saboda yardahu lakum ya cika asalin ka'idan da maddu sila sugura take da shi. Duk ka'idan da aka sa maddu sila sugura, to wannan ya cika shi. Amma shi wannan an yi istisna'insa, shi kadai ne banda shi a cikin Qur'ani. Ba dama ka ce wa in tashkuru yardahu lakum, gashi ya cika ka'ida, sai dai yardahu lakum wa yusamma qasru silati as-sughra, sai a ce sunansa qasru silati as-sughra. To ganin lokacin da yayi, lokacin mu yayi, in Allah ya da a darasin mu na gaba za mu yi almawani na abin da ya shafi wato maddu sila, in Allah ya kai mu. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim.